Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Sojoji sun yi wata babbar galaba a kan 'yan ta'addan Boko Haram, sun kashe 75 a rana ɗaya. Ku biyo ni sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi a yanzu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa sojoji sun yi wata babbar galaba a kan 'yan ta'addan Boko Haram, sun kashe mutum 75 a rana ɗaya. Jamhuriyar Nijar, wanda ita ma tana cikin masu fama da rikicin Boko Haram a yankin Sahel, ta yi wani namijin ƙoƙari inda ta hallaka 'yan ta'addan da dama a shekaran jiya. Rahotannin da muke samu daga AFP a ranar Laraba sun bayyana cewa sojojin Nijar sun hallaka 'yan ta'addan Boko Haram guda 75 a yankin kudu maso gabashin Najeriya. An kashe 'yan ta'adda guda 25 a ranar Litinin a kudancin garin Diffa, babban gari da ke kudu maso gabashin ƙasar Nijar, yayin da aka kashe wasu 50 a ranar a yankin tafkin Chadi. Ma'aikatar tsaron wajen ƙasar ta ce bayan sojojin Nijar sun ga bayan wasu 'yan ta'addan da ke cikin ƙasarsu, sun hallaka 'yan Boko Haram kimanin 50 da ke fake a cikin Najeriya. Jaridar ta bayyana cewa kawo yanzu ba a iya tabbatar da adadin waɗanda ma'aikatar tsaro na ƙasar Nijar ta ce sun kashe a waɗannan hare-hare biyu da aka kai a cikin 'yan kwanakin nan. A ranar Litinin, sojoji daga cikin dakarun Nijar da ke yaƙi da 'yan Boko Haram a Afirka sun kai zafafan hare-hare a gaɓar rafin Komadugu, suka fafata da 'yan Boko Haram. Ma'aikatar tsaro ta fitar da jawabi cewa dakarun sojojin makwabtan Najeriya sun gwabza da mayaƙan Boko Haram ne a wani ƙauye da ke kusan kilomita 75 daga garin Diffa. A wajen wannan arangama an kashe sojoji biyu, an yi wa biyu mummunan rauni. Sojojin sun kuma samu nasarar karɓe babura huɗu da makamai da harsasai daga hannun 'yan ta'addan. A wannan rana an kashe kusan mayaƙa 50 a harin sama da lugudan wutan da aka yi a Tumbun Fulani, wani tsibiri da ke cikin tafkin Chadi da ke arewa maso gabashin Najeriya. An rusa mafakar 'yan ta'addan a wannan hari. Wannan yanki na Diffa yana cikin inda 'yan Boko Haram suka addaba. Ko a kwanakin baya an kashe sojojin Najeriya a garin. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu, sai ku tare mu a cikin sabon wani shirin namu. Muna godiya a gare ku masoya da kasancewarku tare da mu, domin kasantuwarku tare da mu shine ƙwarin gwiwarmu. Sannan muna sanar da waɗanda suka kasance yau ne farkon zuwansu wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Fim, to kar su manta su danna alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.